Abun da ke dawwamar da soyayya shine ba da haƙƙin aure, wato saduwa a wajen aure. Saduwa a wajen aure yana sa mace ta manta da duk wani matsalolinka, kuma zai sa ta yi maka hidiman da baka sa ta ba. Za ta dinga sake maka fiska, ka rasa me mata daɗi a wannan ranan, kuma kai ma dole za ka dinga sake fiska saboda ka samu gamsuwa. Amma duk mutumin da yake ƙauracewa iyalinsa, to suna jin haushin juna. In ta kalle shi ranta ya ɓaci, shi ma in ya kalle ta ransa ya ɓaci, sai zai zama suna cikin wato rikici, ba su san ma me ma ya haddasa rikicin ba. To wannan abun shi ne ya haddasa rikicin. Amma ana samun saduwa, to ko shakka babu abubuwa da yawa, wanda kuma shine tushen auren, abubuwa da yawa ana binne su. Idan baka da lafiya, ka je ka nemi magani. In ba ta da lafiya, ta nemi magani. Ka yi 'yan dabaru dabarunka yadda za ka iya gamsar da iyalinka. Wallahi fushi, yawan fushi da no da ɓacin rai da iba zan yi ba waye, to ba za ka samu irin wa'annan abubuwan ba. Wannan shine abin da za a riƙe, kuma soyayyar nan in ta dawwama, wallahi zamantakewa zai yi aure insha Allah. Assalamu alaikum.